شيء بل هو الشيء يتشرف به. إمام قائد وتد أحمد أمجد محمد نبي الأواب الناطق بالثواب كريم المكرم عظيم المعظم تقي جليل نبيل كريم عظيم معظم محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina te kaina da ku gaba ɗaya murna kasancewar mu a wannan farfajiya mai albarka, ba don komai ba sai don wani dalili mafi girma, dalilin da ya kai Ubangiji ya halitta don shi, wani isasshen annabi wanda Allah ya tara wa girma da isa na gaba, wanda ba a yi wani gaban a gabansa ba, isasshen annabi wanda ya wadaci Allah ya wadaci bayi, malami kuma attajiri, gashi bawan Allah gashi mai mulki halarar Ubangiji, karimin annabi wanda ya fi kowa daraja, duk daraja na hannun Muhammad Rasulullah, duk wata isa na bayan manzan Allah, duk wani mukami na bayan na annabi. In ga annabi babu wata daraja sai tashi, in ga annabi babu wata isa sai tashi, in ga annabi babu wani girma sai nashi, in ga annabi babu wani matsayi sai nashi, in ga annabi babu wata halara mai tasiri sai tashi. Shi na Allah, shi na bayin Allah, ya karɓa gurin Allah ya kawo bayin Allah, ya ɗibi bayin Allah ya kai wa Ubangijinsu. Annabi bawa wanda ya wadaci bayi, wanda kaɗai ya cancanci wannan suna har gurin Allah, dan ya bauta wa Allah tun ba wanda ya san ma'anar bauta. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu Muhammadu Abdullahi ghayra mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Isasshe
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kyakkyawan annabi wanda ko a kyau ya buwa ya halitta, mafi birgewar mai kallo, ba wanda ya kalle ka ya ce wayyo ba sai na kuma ba, a'a kai kallon ka ake a ce wayyo ina ya je in ƙara kallonsa. Mai kwarjini, mai zubin tsabagin kyau, ko in ce maka ma shine kyau, ɗan gaban goshin Ubangiji. Ka taɓa jin wanda Allah ya tare wa faɗa bayan annabi? Duk annabin da aka kawo wa hari, Allah ya ce rama da kanka, rama da kanka. Shi ko annabi koya aka motsa sai Allah ya motso, baya barin shi ya tanka sai ce ishiru ishiru ishiru, ni zan ba su amsa. Wannan annabin roƙowa yake, shi kuma annabi ba shi ake. Mafi girma da isa, wanda duk bala'in mai bala'i ya san daga Allah sai shi.
Allah wallahi yana mun daɗi.
Duk girma ya kyara annabi da Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aminin Allah mai gidan Jibrilu, manzancin ma kai ne manzansa manzan Allah. Ba majalisi zan ba, na tashi ne in gaisa da ku, duba da maulidin na iyayenmu ne, wanda na ji daɗi abin da na riska. Ina so in zo in ga maulidin mata, kuma mata suna gudanar da al'amarin da kansu. Wannan abin yana mun daɗi da kyau, wanda tafiya ta tafi ana ta ƙara wayewa da manzan Allah. Da Allah akwai wani abin burga irin annabi Muhammad? Kawai a ƙyala komai, ka ƙyala komai, kawai a ce maka ga manzan Allah, ga manzan Allah. Shin ko kai da zuciyarka a bakka kawai ga annabi Muhammad, ya kaji shi ko a suna? Hajiya sunan shi ɗan Aminatu, kuma sunan shi ɗan Abdullahi, amma ya fi kowa matsayi. Ga wani can sunan shi ɗan Maryamu, ina babansu? A sunan shi Ruhullahi. Shi ba uba, Kamata ya a ce ya fi kowa girma. Ga wani can ba uwar ba uban, sunan shi Adamu. Kamata ya a ce isassa ta danna ta kowa, shi kuma ga uwa ga uban, amma kowa na bayansa. In kai gaba mai gida ba mai biyo bayanka, sai dai a ce a dawo lafiya. Mafaɗi lamba ɗaya wanda in ya faɗi a ji, in yi shiru kowa ya zama kurma. Shi kadai mai faɗa da faɗar Ubangiji. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Mafi saukin kai wanda yake tafiya babu takalmi don ya gaida sahabbansa. Mai cikan nutsuwa wanda yake tafiya baya ta da kura. Kyakkyawan annabi mai wata iriyar fuska a kewaye, fuska a kewaye. Ya kaji labarin wannan fuska? A ce fuska a kewaye, bayan fuskar a kewaye, bakin shi ma a kewaye, bayan bakin a kewaye ga wasu siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman sai ya ɗan yi baƙi kaɗan. Ga wani jerarrun haƙoran na ƙasa, ga wasu mararraban haƙora na sama, ga wata 'yan wushirya ta ɗan buɗa, ga wani ɗan ruwa na ɗugowa ta tsakiyar wushiryar Baba Rasulullahi. Ga wani shimfiɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan wannan haɗaɗɗen kumatun nashi. Ga dimful idan ya yi murmushi, ga cikakkiyar gemanya, ga wani haɗaɗɗen doguwar haɓa, gemun kamu biyu, wata ran kamu biyu da rabi, ba kawai zubowa ya ba, a'a, gado-gado ya akan faffaɗan kirjinsa. Ga dogayen 'yan yatsu, ga cikakkun damatsa da ka gan shi kaga haɗaɗɗen namiji. Ga wani irin ido anjalul ainaini, daga nan idan ya ɗan tsuke, daga nan sai ya ɗan buɗe kaɗan, ƙasan idan an ɗan zizar wani ɗan ja kaɗan, farin idan fari, baƙin idan baƙi. In annabi ya buɗe idan ya rufe, su ma ake tambayi Halimatu Sa'adiyya, ta ce wai wannan mutum ne ko kuma in yi shiru? Aka ce faɗi. To ai na ga in yi haka sai rana ta yi nan, in yi haka sai rana ta yi nan. Minan lahadi yana zanin goyo amma yana wasa da rana. Aka ce ke isassa ta fi gaban nan, yana daga nan yake motsa tasirin halarar Ubangiji. Rafi'ar ra'suhu wa fi zalika ar-raf'i ila kulli subarin ima'u, rami'a tarfuhu sama'a wa marma aina man sha'ani wal ulu wal ala'u. Mai cikakken tsayi, duk tsayinka in annabi ya zo sai ka dawo duwaf. Duk gajeren takka kuma in annabi ya zo ka yarda shi ne dogo. Sannan shi dogon ba dogo ne zankalkal ba, kuma ba za ka ce mai tsaka-tsaki ba, a'a, adwalu minal marbu'i. In yana tafiya duka yake tafiya, ba ɗaya
ke turawa ya bar ɗaya ba. A'a, annabi duka yake tafiya, kafa ɗaya ba ta danna kafa ɗaya, tare yake tafiya uban adalci. Ka annahu yanhadu min sababin, kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa. Mai wani irin ɗan kwaran karan hanci, tsawon karan hancin annabi saboda tsayuwarsa na nan baya iya ganin nan ɗin kumatun manzon Allah. Ga wani irin dadashi, dadashin annabi zuma kala ne. Ga wani irin kunne mai iya jin yaren Ubangiji, mai wani irin harshe mai iya yin zance da Allah. Ga wani irin zubar gadon gashi, gashin annabi yana zuwa har kafaɗar manzon Allah. Allah ya yi oilin ɗin shi, annabi ba sai ya shafa mai ba, amma dan ya koya maka kwalliya sai annabi ya shafa mansa. Ka annahu min zayyati, kai ka ce annabi sana'ar mai yake. In ya ɗaura rawani har tsatsafar mai za ka gani cikin wannan koren rawanin na manzon Allah. Wata ran gashin annabi ya raba shi gida uku, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan, kaga iska tana kaɗa cikon. La ilaha illallah. Ya ka hango shi yana tafiya. Je ka tambayi Nana Ummu Salama ka sha labari. Ta ba da labarin gashin annabi. Ta ce shi laisa bi ja'adin wala bi qahdi. Gashin annabi ba mai tauri ba ne wanda sai an je an yi shampo an shafa mai, a'a. Sannan ba mai laushi ba ne wanda ana haka iska tana busa shi, a'a. In annabi ya haka gashin duka nan yake dawowa. In annabi ya haka duka gashin yake dawowa. Gashin kan annabi ɗaya bai fi ɗaya tsayi ba, kansu ɗaya. Wani irin annabi ne wannan? Annabi.
Wani irin annabi ne wannan? Shi muka haɗu don mu tattauna wani batu a kansa. Ba mu da lokaci, a hanya nake.
Sai da afuwa, sai da afuwa, sai da afuwa.
Ga jama'a, ga jama'a.
Mun sallama, sai da tafi. Mun sallama komai a tafi. Sai da afuwa, mun sallama mu da komai.
Allah bai wata halitta irin manzon Allah. A cire komai, a cire komai, a aje komai, ka kalli annabi a tsaye kawai, ka tabbatar babu irin manzon Allah, babu irin annabi. Don haka a dage da kyau, mata, kar a bar ku a baya, kar a bar ku a baya cikin ƙaunar annabi. Annabi ya ce an samu son abu guda biyu, ina son turare da mata. Ban ji kun ce kuna ƙaunar manzon Allah. Annabi ya furta yana son ku, ku me kuka ce wa manzon Allah? Na'am. Ina fatan kuna jina. Don haka Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai mata rijalai a gaban annabi, mata rijalai, ki dage ki kaunaci manzon Allah har a karan kanki ki tabbata kina son annabi. Bari in baki samfur ɗin mace uku. Mace uku. Akwai wata mace wadda wannan sahabin ya aura, Zuljibabaini. Zuljibabaini ya aura, wadda ita kyakkyawa ce, shi kuma ba shi nake son faɗa ba.
Julaibib.
Julaibib. Julaibib sahabin manzon Allah ne, amma kaji sunan yan gayu ko? Julaibib, amma shi a cikin sufa na zati ba kyakkyawa bane.
Allah.
Amma
Na da za ki wa kanki bakin ciki dan ba mu za ki wa. Wa taiwa? To faɗa annabi ba ke, ni ba abin da ya min zafi. A'a, to menene bai san Allah ba? Menene kuma baya tasbihi ga Ubangiji? Ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce babu wani abu wanda baya tasbihi gare ni sai dai in ku ne ba ku gane tasbihi. Duk abin da ka gani akwai tasiri shi a gurin Ubangiji. In za ki tsaya a faɗa annabi da ke ki tsaya, in ba ki tsaya ba can. A to mu dai ba za mu tsaya ba. Ko da sifika zami ko ba sifika zami. To ai muryar dan me aka baka? Dan ka faɗi manzon Allah. Ai wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Akwai ranar da kowa za a tambaye shi ni'imar da aka bashi. Ya za ka yi da ni'imar murya in Allah ya tambaye ka? Wani yana can in zai magana haka yake a a a a sai dai ya kuka, ba za ta fito ba. Kai ku raɗau raɗau kake magana amma ka kasa faɗa ɗan Abdullahi. Za ku haɗu da Allah, za ku haɗu da Allah. Wallahi sai ya tambaye ka, sai ya tambaye ka, na baka murya ya kai da ita. Wata ran Abdurrahman dan Aufi mai kuɗin nan an yi mai abinci. Abincin da aka yi sai aka yi abinci mai daɗi, aka sa magi, abinci ya ji magi malam, ga nama. Abdurrahman ya zo yana cin wannan abinci, kawai sai aka ga ya fashe da kuka, ya cire hannunsa. Matansa suka ce masa, me ya faru? Kana cin abinci ka cire hannunka kuma kana kuka? Sai Abdurrahman ya ce, kunna fi ahad rasulillah, mun kasance a zamanin manzon Allah muna cin wani abinci wanda babu ɗanɗano a cikin wannan abincin. Wani abinci muke ci mara daɗi, amma bayan mun gama ci manzon Allah ya kalle mu ya ce, wannan abincin da kuka ci sai Allah ya tambaye ku ni'imar nan ranar alkiyama. To yau idan mun ba da amsar wajen wannan kuma me za mu ga ya Ubangiji? Yau mu ne muke cin abinci har da gishiri, to yau kuma mu ga mu